Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bil ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a wannan shekara ta 2022, wanda Allah ya ƙara kawo mu wannan rana da mu so mu busar da kayan noma a kamfofin da suke ƙaramar hukumar Ikara. Kamar inda kowa ya sani, ƙaramar hukumar Ikara ƙaramar hukuma ce mai tarihi wacce take fitar da kayayyakin noma ingantacce saboda baiwar da Allah ya mana na kamfofi. Wannan ƙungiya, kamar inda za ku ji, wannan ƙungiya ita take kula da kamfofin gaba ɗaya, da tsaftan su, da tabbatar da cewa kaya yayi kyau, sannan ba za a sa ƙaramin buhu ba. Sannan ko da yaushe muna ba 'ya'yan ƙungiyar mu shawara su tabbatar cewa sun kyautata ma masaya idan sun shigo ƙaramar hukumar Ikara. Kamar inda za ku gani, wannan shine muke kiransa shambo. Wannan sabon shambo kenan wanda yake a yanzu haka ma gashi nan ya bushe. Kamar inda za ku gani ya bushe. Kuma wannan a yanzu ɗin nan mun so mu tura shi wurare da dama, mun tura shi Lagos, mun tura shi Kamaru, mun tura shi Chad da sauran ƙasashe dai mun so mu tura shi. Da haka mu zo a wannan lokaci domin mu tallata hajjan mu gare ku, domin ku gani, domin ci gaban wannan sana'a namu gaba ɗaya. Muna gayyatan kowa da kowa. Kamar inda za ku gani, ba ma barin datti, ba ma barin abin da zai cutar ko kuma ya kawo cuta ga al'umma na ƙasa gaba ɗaya da ƙasashen waje. Kamar inda za ku gani, ga yadda ake shanya mai laima can, ga kuma al'ummar da suke amfani suke jujjuyawa domin su shanya shi kenan, kamar inda za ku gani. Sannan kuma wannan gashi nan, kamar inda za ku gani, waɗannan su ne waɗanda yake ga su nan ba bai gama bushewa ba. Shi ma idan ya bushe shi haka nan za a tara shi, sannan a tsince mara kyau. In an tsince mara kyau, sannan a fitar da shi mai kyau ɗin, a ɗauke shi a kai wuraren da zai abun nan. A koda yaushe in ku zo kamfa, muna da kamfofi akalla a ƙasar guda 15 wanda yake muke hawa wannan harkokin. Kuma duk sati muna fitar da kaya akalla buhu 30,000 a ƙaramar hukumar Ikara, tunda kowace kamfa tana ɗaukan buhu 3,000. In ka lissafa sau 10 kawai, ka samu 30,000. Wanda yake idan kamfofin nan guda 15 su cika gaba ɗaya, za ka samu wajen 40,000 da wani abu ne. Saboda haka komai yawan kayan da kake buƙata, ma daman ka zo ƙaramar hukumar Ikara, ka zo cikin garin Ikara, za ka sami shi cikin lokaci ƙanƙani ba tare da ka sha wuya ba. Kuma ba mu sa wai lalle sai su wane za a saida ma ba, kowa da kowa in ya zo za a saida mai kan farashin da ƙungiya ta yanke. Wannan shine halin da ake ciki kamar inda za ku gani. Kuma baya da hakan nan, idan kuna son domin mu ci gaba da harkokin kasuwanci da ku, zan ba da namba. In na ba da number waya, za ku gani a ƙasa. Waɗansu nambobin za ku gani a ƙasansu, amma yanzu zan ba da wasu daga ciki. Kamar za ku iya sa 080 63 75 88 61. Sauran nambobin za ku gani a ƙasan waɗannan tallace-tallace da muke yi. Kuma insha Allah za mu riƙa kawo muku talla abubuwan da muke saidawa a wannan ƙaramar hukuma namu, daga masara, tattasai, barkono, shambo da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ne wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa.
Wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya, shi mafarki bai zama gaske ba. Matafi ne, matafi.
An ce ka ware kuɗin cefane.
Kuɗin cefane? Kai da Allah tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri. Wani kuma irin kuɗin cefane ake so bayar? Nan na ce a yi wannan tazarce saboda Allah da Annabi. A yi ya kai har safe sai za a zo a ce mu wani kuɗin cefane. Daga fitowa na daga gidan alola ma na zo nake yi. Alolan ma ba za ta yi ba. Dole ma sai na je gidan nan fa an yi rigima da ni, wallahi mata ba su da tausayi. Awa wannan.
Matafi ne, matafi.
Baba, garin nan fa duk ya cuta wallahi.
Ai gaba ɗaya zaman garin nan ne ya ishe. Wallahi dama kawai nake so wallahi sai na bar garin nan.
Kai ko ni. Kai ko ni.
Me ake da zaman garin nan? Gaba ɗayan su munafukai sun yi yawa.
Wallahi tallahi.
Munafunci, munafunci. Kai hatta jangul ɗin da muke zama ma an zo, eh ka gane ai da an tafi.
Ba komai sai munafukan gari. Kaga yan karkarar nan tamu?
To ba sai su ta yi ba, su zuba mu gani. In dai munafunci ne.
Abun yi ne. To su yi mu gani.
Qur'ani. An ba har kai mutum ba sai je rai.
In dai munafunci abun yi ne.
Wallahi tallahi.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa nake gani kamar Malam Hamidu?
Wannan ne Malam Hamidu? Amma mahaukaci ne kai, me a cikin kanka ne, me ka sha ne?
Ai kuna ga yayi bala'in kama da Malam Hamidu.
Matafi ne.
Shi wannan ka gane? Sunan shi Malam Tanko.
Wani tafiyarsa alkhairi ce.
Tun da yake tsira na shekara 4 sai wannan karan ya dawo saboda ya ji an ce kanin shi ya biya mamansa maka waye da waye, irin ƴan san banzan nan ne, kana ganin shi haka shegiyar riga a buɗe, shi ma munafiki ne.
Ai ga can ya tunkari gona.
To gonan ma ba tashi bace.
Gaskiya ne.
Ai wancan mutumin ko shi ma muna nan da shi. Tare da Allah sai ya gane kuskuren, ya taɓa mana wani abun nan a baya kafin ya bar garin nan. Ka san shi mun manta. Ba dai ya dawo ba?
Ba matsala.
To zai ga ya dawo.
To ni zan yi gida.
To shikenan. Ba matsala, ni bara in dan haura.
To shikenan, ni na fito.
Allah mun gode maka. Ne Allah ya sa Allah ya baka yara, to ya za ka yi? Dole ka fita ka nema a matsayinka na magidanci. Tunda in dai Allah ya baka yara, bayan da za a yi ka zauna a gida baka je ka nemo musu ka ba su ba, saboda su yara ba su san babu ba. Yanzu bari in samu in dan fita in dan je gurin mamudan nan, ko Allah zai sa dan samu dan noman nan da za a samu, a dan samu abin da za a dan sarrafa.
Matafi ne, matafi, matafi ne.
Bismillah.
Matafi, matafi ne.
Banda abin Malam Hudu. Ni da nake sai da awaki, nake harkar awakai, amma ya bani saƙon kuɗi, ya ban kuɗi wai in siyo mai sa. Ni ba kara nake zuwa ta shanu ba. Amma ya ɗauki kuɗi ya bani in je in siyo mai sa. Ya zai mun irin wannan abin nan ɗin? To gashi na je san ma ba a samu ba, saboda ba harka ta bace. Ni awakai, iya awakai na tsaya. Amma ka ɗauki kuɗi har naira 150,000 ka bani ka ce in siyo ma sa. Wannan wace irin rayuwa ce? Kai. Amma na san yanzu yadda za a yi kawai zan mayar mai da kuɗin nan ne. Kai, ina yaron nan ne ma? Yanzu nan ko sallah azahar ban ba, gashi la'asar ta gabato, ko sallah ban yi ba. Bari dai kamar ne alulan nan dai kawai bari in Kira wannan yaron Ɗanladi ya zo ya kai mai kuɗin nan. Kai, ina Ɗanladi? Ɗanladi! Ɗanladi! Ya ka zo, yi sauri zo. Zo da wuri, zo da wuri. Ka zo ka kai ba wannan, gwara in ba shi kuɗin nan kawai ya tafi. Ka je ka kai mai, ka tafi ka je ka kai mai. Alaikum salam. Ɗanladi. Ai, ina wannan Malam Hudu?
Ne, na can gangare.
Eh, ina so, ya bani kuɗi ne, kana ji? Ya bani saƙon kuɗi ne in je siyo mai sa. Ni kuma ni ba harkar shanu nake yi ba.
Baba, ai kai na san harkar awakai kawai kake ne.
Awakai kawai nake siyarwa, amma ya ɗauki kuɗi har naira 150,000 ya bani wai in kawo mai sa. Haka ake yi? To na je yanzu gashi ba a samu san ba. Don haka kuɗin nan ba za ma su ƙara kwana a gurina ba. Don haka ka zo, zan ba ka kuɗin nan ga su. Ka zo ka kai mai kuɗin nan. Sai dai na san ka, na san ka, Ɗanladi, ka kula da kuɗin nan. Ka kula da kuɗin nan, ka je ka bashi hannu da hannu.
Haka baba, ni ba yaro ba ne.
Hannu da hannu na gaya ma ko? Ka ji Ɗanladi?
Ba matsala.
To. Yanzu ga wannan kuɗin. Ka riƙe su. 150,000 ne. A'a, ɗaya, ɗaya mana.
Matafi ne.
Ko da yake ai ɗana ne kai, kuma amana ce na ɗauka na baka. A lissafe suke ga su. Don haka ka je ka kai ma Malam Hudu wannan kuɗi. Ka ji ko? Ka kula.
Ba matsala.
Ka kula.
Ba matsala.
Saboda Garin nan ni ban yadda da mutanen garin nan.
Ba matsala.
Akwai matasa marasa ji.
Ba matsala.
Ka kula.
Ba matsala.
Ka kula, ka bashi kuɗin nan hannu da hannu.
To, shikenan.
Yawwa.
Ba matsala.
To, ka sa su a aljihu. Ka sa su a aljihu, ka kai mai. Ka ce ba a samu waɗannan, ba a samu san na 150,000 ba. Yawwa, shikenan. Bari dai in yi alolan nan, bismillah. In yi sallar la'asar. Ai, ban ma yi azahar ba ma. Wannan kasuwa yau, kai.
Matafi ne, wani tafiyarsa alkhairi ce, wani ya shiga ruɗin damuwa, wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya, shi mafarki bai zama gaske ba. Matafi ne.
Ai ni na ma manta. Na wanke baki, gashi na shaƙa hanci, amma kuma ko fuska ban wanke ba. Kai.
Matafi.
Amma duk tunanin wannan kuɗin ne fa wallahi ya kawo min haka. Wannan kuɗi kamar masifa sun sa ni a ruɗani. Mutum ya rasa ma yadda zai yi. To ai kai alolan ma ni ko tsarki ma ban yi ba. Bari in tashi in shiga gidan. Kai. Inna lillahi, wannan wace irin rayuwa ce haka? Kai.
Wannan shine yadda ake bazawa, yadda yara suke shiga suke barbazawa domin a tabbatar da ingancin kayayyaki a wannan ƙaramar hukuma. Sannan duka sai mun wanke kamfa, sannan mun samu chemical ɗin shi, sai mun wanke kamfa, sannan sai mun Sannan mun samu chemical mun sa domin duk wani germ da yake cikin kamfan nan mu tabbatar cewa mun kashe shi, sannan muke so mu yi wannan shanya. Sannan kuma ƙungiya a kullum tana ba yara hakkinsu, tana ba manya hakkinsu, kuma muna gayyatan kowa da kowa, ko daga ina ne ka zo, za ka iya zuwa da ɗanyen kaya domin ka tabbatar cewa ka zuba kuma an busan maka da shi. Kamar ina za ku gani waɗannan yaran, haka ake shanya shi, haka ake baza shi, daga nan sai a bar shi zuwa wani lokaci, sannan idan ya bushe sai a zo a ɗora shi. Yanzu za mu haura sama, zan ɗan nuna wani aransu abubuwan ma da yake faruwa a kan kamfar gaba ɗaya. Yawwa. Ga ingantattun masu gadi, ga wurare da dama wanda yake za ka zuba kayanka ka zo ka ɗiba, kuma kayan wannan kamfa a cikin gari suke, ba tunanin sata ko wani abu makamancin haka. Hatta awaki, kamfofin nan duk gaba ɗaya suna da waɗanda yake suna koran awaki. Awakin ma ba za su matso kusa da kai ba, ballantana a ce sun zo sun maka ta'adi. In za ku tsaya ku lura, za ku ga cewa duk gefenta Duk wato gidaje ne. Baya da haka nan ga security ko ina. Don haka nan ba mu da matsala a koda yaushe. Kayanmu yana fita da kyau, kayanmu yana fita cikin inganci, kayanmu yana fita da tsafta. Ko baya da haka nan ko da yaushe za ku ga cewa muna da ingantattun masu gadi da sauran abubuwa makamancin haka. Kamar inda zai biyo ni na nuna mai kaɗan daga cikin masara da ita ma tana cikin ƙungiyarmu wanda yake muna yin ƙoƙari muna busar da ita a wannan waje. Kuma ko da ma ga misali kayanka ne ruwa ya daka, ko da a gida ne za ka iya kawowa, kamar inda za ku gani gashi nan a ƙasa. Wannan tsohon kaya ne na bara amma an zo da shi gashi za a shanya shi. Kuma sannan ga masara nan mun zo da ita, shi yasa mu kira ƙungiyar mu Ikara Farm Products and Producers Dryers Multipurpose Cooperative Society. Ba mu kira ta Pepper Dryers ba, ba mu kira ta Maize Dryers ba, mun kira ta kan cewa tana busar da kayan noma ne gaba ɗaya. Don haka kamar inda za ku gani, za ku ga duk ga kayan noma nan duk mun zuba su. Akwai wuraren ma da yake masara kawai za ka gani, akwai wuraren da za ka ga gaba ɗaya ba abin da za ka gani sai dai dawa ko waken suya. Saboda haka wannan ƙungiya tana gayyatan kowa da kowa da ya zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban tattalin arziki na ƙasa gaba ɗaya. Wannan a taƙaice kenan. Sannan kuma za ku lura za a iya nuna muku kamar cikin garin Ikara, kamar inda shi mai shooting zai gani. Wannan kamfofi suna nan a cikin garin Ikara ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, alhamdulillah, masha Allah, gona ta yi kyau. Ashe dawowa ta garin nan alkhairi ne. A yabanya ta haɗu, masha Allah.
Matafi.
Ba shakka lalle yabanya ta haɗu. Ni ina can ashe nan ga arziki a nan. Kai, alhamdulillah, masha Allah.
Shiga ruɗin damuwa.
A gona ta yi kyau. Ai ban taɓa tunanin gonan nan za ta yi kyau haka ba. To daman kaga tsakanina da Ladidi ba zaman mutunci muke ba, don wani zubin Ladidi tana mun mutunci sosai. Da haka bana ƙara mata aure zan yi, ƙaro mata kishiya kawai. Tab, a wake, alhamdulillah, gona ta yi kyau. Ai yanzu ba ma zan ba Ladidi labari ba, saboda sai ta min abin da ba shine ba. Sai dai kawai ta ga kuɗi, sai dai kawai ta ji an zo ana yin buɗa a matsayin zan ƙara aure. Kai, ai yabanya ta yi. Masha Allah.
Matafi. Matafi ne. Matafi.
A lalle gona ta yi kyau. Ai ni ban taɓa tunanin gonan nan ita tana kyau kamar haka ba. Ashe rahin gyara ne.
Wani ya shiga ruɗin damuwa.
Ai bana dole in ƙara aure ma in Allah ya yarda.
Wani tasa yayyo dariya. Allahu raba mu da duk son zuciya.
Alhamdulillah. Wannan nan ta yi kyau. To ni yanzu in tsaya ne in ɗan taɓuka wani aikin ko dai in tafi gida tunda gonan nan ta yi kyau. Alhamdulillah. A'a. A'a, alhamdulillah. Gwara ma kawai ma in tafi gida tunda gona ta yi kyau. Alhamdulillah, masha Allah. Gwara kawai ma in tafi gida kawai. In je in yi wanka in huta in ci abinci.
Kai! Dakata, wallahi kana guduwa sai na harbe ka. Wallahi kana guduwa idan ban harbe ka ba Allah ya tsinan. Zo nan. Ƙasa. Ƙasa. Tsuguna.
Kawo abin da yake hannunka.
Allah ka haƙuri.
Za ka kawo ne koko sai na fasa ma kai? Idan ban fasa ma kai ba, Allah ya tsina. Kawo su.
Ba ni da komai.
Za ka kawo ne ko kuwa?
Ina dai da wannan. Ita kenan.
Kana da kuɗin ma, ka san kana da su, ba za ka ba mu ba? Ba mu da Allah.
Ita kenan.
Ɗan wahala.
Ita kenan.
Za su ka ware. Za ka ware da ko kuwa? Ɗan iska. Za ku gane ba ku da waya, ai na dawo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bil ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a wannan shekara ta 2022, wanda Allah ya ƙara kawo mu wannan rana da mu so mu busar da kayan noma a kamfofin da suke ƙaramar hukumar Ikara. Kamar inda kowa ya sani, ƙaramar hukumar Ikara ƙaramar hukuma ce mai tarihi wacce take fitar da kayayyakin noma ingantacce saboda baiwar da Allah ya mana na kamfofi. Wannan ƙungiya, kamar inda za ku ji, wannan ƙungiya ita take kula da kamfofin gaba ɗaya da tsaftan su da tabbatar da cewa kaya yayi kyau, sannan ba za a sa ƙaramin buhu ba. Sannan ko da yaushe muna ba 'ya'yan ƙungiyar mu shawara su tabbatar cewa sun kyautata ma masaya idan sun shigo ƙaramar hukumar Ikara. Kamar inda za ku gani, wannan shine muke kiransa shambo. Wannan sabon shambo kenan wanda yake a yanzu haka ma gashi nan ya bushe. Kamar inda za ku gani ya bushe. Kuma wannan a yanzu ɗin nan mun so mu tura shi wurare da dama, mun tura shi Lagos, mun tura shi Kamaru, mun tura shi Chad da sauran ƙasashe dai mun so mu tura shi. Da haka mu zo a wannan lokaci domin mu tallata hajjan mu gare ku domin ku gani, domin ci gaban wannan sana'a namu gaba ɗaya. Muna gayyatan kowa da kowa. Kamar inda za ku gani, ba ma barin datti, ba ma barin abin da zai cutar ko kuma ya kawo cuta ga al'umma na ƙasa gaba ɗaya da ƙasashen waje. Kamar inda za ku gani, ga yadda ake shanya mai laima can, ga kuma al'ummar da suke amfani suke jujjuyawa domin su shanya shi kenan, kamar inda za ku gani. Sannan kuma wannan gashi nan, kamar inda za ku gani, waɗannan su ne waɗanda yake ga su nan bai gama bushewa ba. Shi ma idan ya bushe shi haka nan za a tara shi, sannan a tsince mara kyau. In an tsince mara kyau, sannan a fitar da shi mai kyau ɗin, a ɗauke shi a kai wuraren da zai abun nan. A koda yaushe in ku zo kamfa, muna da kamfofi akalla a ƙasar guda 15 wanda yake muke hawa wannan harkokin. Kuma duk sati muna fitar da kaya akalla buhu 30,000 a ƙaramar hukumar Ikara, tunda kowace kamfa tana ɗaukan buhu 3,000. In ka lissafa so 10 kawai, ka samu 30,000. Wanda yake idan kamfofin nan guda 15 su cika gaba ɗaya, za ka samu wajen 40,000 da wani abu ne. Saboda haka komai yawan kayan da kake buƙata, ma daman ka zo ƙaramar hukumar Ikara, ka zo cikin garin Ikara, za ka sami shi cikin lokaci ƙanƙani ba tare da ka sha wuya ba. Kuma ba mu sa wai lalle sai su wane za a saida ma ba, kowa da kowa in ya zo za a saida mai kan farashin da ƙungiya ta yanke. Wannan shine halin da ake ciki kamar inda za ku gani. Kuma baya da hakan nan, idan kuna son domin mu ci gaba da harkokin kasuwanci da ku, zan ba da namba. In na ba da nambar waya, za ku gani a ƙasa. Waɗansu nambobin za ku gani a ƙasansu, amma yanzu zan ba da wasu daga ciki. Kamar za ku iya sa 08063758861. Sauran nambobin za ku gani a ƙasan waɗannan tallace-tallace da muke yi. Kuma insha Allah za mu riƙa kawo muku talla abubuwan da muke saidawa a wannan ƙaramar hukuma namu, daga masara, tattasai, barkono, shambo da sauransu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.